Biyu ne. To ma Allah ya ce ne abin da nake so, ka san bai da hankali. Ai duk abin da ya kai, amma ka taɓa annabi, ai shirme ne wannan. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce a gaya ma kowa ya abin da yake so, amma ban da wannan. Shi wannan Allah ce a gaya ma fa ya riga ya wajabta min wuta, ba abin da zai wa Allah, Allah ya kisa shi a wuta. Akwai bala'in da ya fi wannan? Ga ka ga rahama, ka bi annabi sallah, inda ake sallah ma rawdatun min riyadil janna, wajen ma aljanna ne. Ga kuma annabin da ya fi aljanna, tunda annabi kyauta in ya zauna a fada sai ya ba da aljanna kamar ko sai da yara. Ka san ko da zai ɗau kayan Allah i bayar, musamman aljanna ka ba da ita haka ike. Sai ya gama, Allah ce ka ba, to ba kai ba ne, ni Allah ne na raba musu. Kuma gashi annabin ne ya ba da ita. To ka ji ba, an kawo gurasa sha'ir, wasu mutane suka tsallako, ya Rasulallah, kwana 3 baka ɗanɗana komai ba. Allah, ci gurasan nan, so muke mu samu albarkarka, mu samu albarkarka, an gane, muna so mu samu albarkarka. Sai annabi karɓa zai ci. Wannan Abdullahi ibn Ubayyi ibn Salul ra'asul munafiqina sai ya riƙe hannun annabi haka, sai ce kai rahama hannunka rahama, kai albarka hannunka albarka, kai daraja hannunka daraja, ina so ci albarka hannunka. Annabi fasa cin gurasa ya bashi. Sahabbai suka ce kai gurasa, ce a'a, ku ƙyale shi, ina kwana Allah ya ci da ni ya sha da ni. Shikenan magana ta kare. Ya gama cin gurasa, sai Jibrilu ya shigo ya durƙusar da gwiwarsa akan gwiwar annabi. Allah ce a gaida kai, gurasa ma da zaka ci ka bashi, to Allah ya rantse da zatinsa, da zaka tauna a bakinka, ya buɗe baki ka sa masa ya ci, Allah sai ya sa shi a wutar jahannama. Sai ta sai ce kai Jibril haka, annabi ya kira shi, wannan mutum me wa Allah ne? Ya yi sallah, ya yi yaƙi, ya yi azumi, ya ba da zakka, ya gina.